Waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
To, mama na, fim ya zo ƙarshe ko?
Gaskiya ne Daddy, kuma gaskiya a Ɗalib sun iya fim mai ma'ana.
Eh, shi yasa ai tun kafin mu haife ki su muke kalla, domin su ne suke sanya fim ɗin da ya dace da iyali.
Gaskiya ne kuma Daddy.
Sosai kuwa. Ah, maza ki je ki gaya wa ummanki an kusa fara fim ɗin Ummi Nawara, saura kaɗan kada a je a bata labari. Maza ki kira wuta. Kai, fina-finai masu ma'ana ai su ne fim wanda za ka iya kallo da iyalinka.
Ke, ni dan Allah ba ta gaisuwa nake yi ba. Ke wallahi akwai matsala. Gayan nan fa gaba ɗaya ya ƙi yadda cewa ni matan aure ce. Sai ma kin ji irin maganganun da yake fitowa daga bakin shi. Ta ya za in kwantar da hankalina bayan ga wutan daji nan yana tunkaro ni?
Alai.
Dauta.
Dama mommy, Daddy ne ya aiko ne ya ce yanzu in ga miki za a fara shirin Ummi Nawara a tasha At-Tarif.
Wow. To shikenan, je ki ga nan zuwa. Ashe dai baki kashe wayan ba. Ke dai bari kawai, wannan takadirin gayan yana so ya rusa min farin ciki na. Tom, shikenan dai za mu yi waya anjima. Na sai idan na daɗe Abu Hanifa da kanshi zai zo.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
Allah ya sa dai basu fara ba.
Ba a fara ba mommy, saura ƙiris a fara.
Ai na so kin yi nawa. A sa fim ɗin nan baki ƙaraso ba, ga wanda zai baki labari.
Haba da in baka yi labari ba na san Dota za ta bar labari ko?
Ai Daddy ya ce kan in baki labari.
La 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 la, wato ku ce dama shiryo ta kuka yi ko? To ta Allah ba ta ku ba, Allah ya sa dai a gaba na za a fara.
To ina san dama yadda kike maita fim ɗin nan, ai ba za ki taɓa bari a sa ba a gaban ki ba.
Wazir, na lura ka fara wa alaƙar mu riƙon sakainan kashi. Ka manta ga baki ɗaya ina existing a wannan office ɗin. Kuma wallahi zuciyata ba za ta aminta da hakan ba.
To ai ni kuma ban ga wani abu na canji ba. Wani abu kika gani? Ba abin da na gani ya canja.
A baki ba? Amma ai a zahirance ba haka ba ne.
To ai ni ban ga wani canji ba. Saboda yanda kike da can a gurina haka kike har gobe kuma. Biki canja ba.
Ka maida ni tamkar hoto? Gaskiya ya kamata ka canza wannan salon tafiyan naka.
Haka tafiyar tamu za ta ci gaba da kasancewa. Saboda a kamfanin nan a ƙarƙashi na kike aiki. Kin ga kuwa ina ganin ai ba laifi ba ne dan na kira ki da 'yar aiki.
'Yar aiki? Yau ni ka kira da 'yar aiki, Wazir?
Look, ni fa kake fassara min magana ta. A kamfanin nan kike aiki a ƙarƙashi na kuma. So ina ganin ai ba laifi ba ne dan na kira ki da 'yar aiki na.
Naji a ƙasar ka nake aiki, amma ni ba 'yar aiki ba ce.
Ke, get out of my office. I say get out! Ina da abin da zan je ni. Ko biki ji ba?
Ka daina tunanin Za ka yi soyayya da ni a lokacin da kake so, ka shiga zuciyata a lokacin da kake so, sannan kuma ka ce za ka rabu da ni a lokacin da ka ga dama. Wallahi ba zai yiwu ba. Oh, ai kan ma zan fita ko baka ce ba. Zan fita, amma ina so ka sani. My eyes is
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
Minal, what are you trying to do? Me kike shirin aikata ne?
Shiru, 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 shiru. Kai ƙasa ƙasa da muryarka. So kake mutanen ofis ɗin nan su fahimci abin da ke tsakaninka da 'yar aiki?
Wannan tsari samsam bai dace ba.
Look Minal, ba na son irin wannan wasan. What is the meaning of all of this?
Ko so kake a fara zargin ka kana da halaka da 'yar aikinka?
Me yake so ne wai dan Allah?
Wannan, this is the first and the last warning. Ina so ka sani duk abin da za ka aikata, ina tare da kai. Ba zan taɓa barin ka ka shaƙi iska ba. Matuƙar za ka juya min baya. Ba na son wata jinsin 'ya mace ta raɓe ka, ko da ko a mafarki ne. Idan kuwa hakan ya faru, wallahi tallahi zan ɗauki mummunan mataki a kanta. If you say so.
What? You must be joking.
Kuma wallahi tallahi Wazir, zan tabbatar maka da abin da nake faɗa. Wallahi kuwa.
Ai wallahi da baki zo ba da kaina sai na nemo ki.
Me ke faruwa ne?
Wallahi ƙawata ina cikin tashin hankali. Daga zuwa ganin kayan ɗakin Yusra, gaba ɗaya mutumin nan ya biya ya nanike min sai ka ce maye.
Ni fa bana fahimtar waɗannan zantukan naki. Ki fito fili ki min bayani filla filla. Kin san kan nan nawa baya ɗaukan mugun ƙulli.
Ina maganan da muka yi da ke kwanaki akan bikin Yusra. Zan je in ga kayan ɗaki kamfanin da kika min magana. To na je na ga kayan su, gaskiya kayan su yayi kyau. Da har mun yi magana da su ma, na shiga ofis ɗin su mun gama magana. Zan ba su kuɗi sannan sai mu su ajiye mana kayan. In lokacin biki yayi sai su kawo.
To sai aka yi yaya?
To shikenan dai tunda na bar wurin ana ta kirana da sabon namba. Ana ta mun wasu irin maganganu marasa ma'ana, na kasa ganewa. Sai daga baya da na yi nazari na fahimta ashe wannan mutumin ne mai kamfanin yake ta kirana a waya.
To a ina ya samu namban ki?
To ni ma dai abin da na kasa ganewa kenan, saboda ni dai na san ban ba su namba na ba, kuma ban fita da katin Abu Hanif ba. Gaba ɗaya ina cikin ruɗani dai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba. Wannan tsari samsam bai dace ba. Me ke nuni waye ba
Eh, yanzu in shiga gida, in na shiga gida zan kira ki.
hali ne
Ok, kar ki damu, zan kira ki insha Allah.
hore ba.
Alaikum salam. Ina wuni baba?
Rai.
Ko za a kirawo maka mai gidan?
Haba, haba. Na karɓi dai ina wuni, amma ba maganar baba. Saboda gurin ki na zo.
Wajena kuma?
Ƙwarai kuwa.
Da Allah ya sa yanzu muna magana da yaran nan. Allah ya sa ni tozali da ke, sai na ji duk duniya ba wacce ta kwanta min a hankali, ta kwanta min a rai irin ki.
Ban fahimce ka ba.
To ina so ki fahimci cewar mai jin kishirwa a Sahara baya ganin nisan inda ruwa yake.
Ka sake batar da ni dai.
Ina so ki fahimci cewar kyallin diamond baya ɓacewa a cikin ɗaruruwan gawayi.
Alhaji, ya kamata ka min Hausar da zan fahimta, domin sauri nake yi.
Wanda ya san darajar goro shi yake rufa masa algarara har ya yayyafa masa ruwa.
Kai ni inda kake so mu je, domin ba ni da lokaci.
To bari ne miki gwari-gwari. Gaskiya na jikin kwanta min a rai. Ina matuƙar ƙaunar ki.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye?
Nan gurina ne nakan ɗan yi gine-ginen gidaje haka, in ba da wasu haya, wasu kuma na siyar. Harkokina kenan. Suna na Alhaji Maude.
Alhaji Maude kake ko? To na ga kamar baccin naka yayi nisa. Idan ka farka, zaka iya wucewa. Ni na yi ta nan.
Ai a farke nake.
Tsari samsam bai dace ba. Me ke nuni?
Ai gaskiya wannan ba ta bari ba ce ba. Wannan ta shiga taro ce. Bari dai yaron nan ya dawo. Ina nan kanki zan dawo.
Ko an samu rai bai huce ba. Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce. Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba. Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba. Wannan tsari samsam bai.
Banda ma rainin hankali irin nashi, wai ni zai kalla ya ce yana so?
Ke kuma a yawo daga ina ke da wa kika shigo sai wani bambami kike yi?
Wani tsoho ne ya tare ni a waje yana ta rarraina min hankali, wai ni zai kalla ya ce yana so.
To ai tsohon shi ya dace da ke.
Ni kike haɗawa da tsoho?
To menene ya tsoho ya ganki ya ce yana so? Kar fa ki manta akwai alƙawari a kanki.
Amma dai dan biki gan shi ba ne wannan tsohon. Ta ya za a ce ya kalle ni? Har da tsugunawa har ƙasa ina gaishe shi ina ce mai baba, wai zai kalle ni ya ce yana so.
To yanzu dai shikenan, daga ina kike?
Daga makaranta nake. Kawai cewa ne na ɗan yi missing ɗin antina, bari in zo in ganta. Ke kuma gashi na zo sai kwakwaɓa min maganganu.
To yanzu shikenan, ki yi haƙuri, ya wuce.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai.
Wannan ita ce kaɗai hanyar da za mu bi domin azabtar da ita. Ta nan ne kaɗai Minal za ta san cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ina so Minal ta san cewa idan har mai kuɗi ya ce da kai zo mu ci abinci, ba wai yana nufin ya daidaita kanku da shi ba ne, a'a. Face ya yi hakan saboda kyautatawa. Idan kuma ka riƙe hakan a matsayin ya daidaita matsayinku, to sai ya mayar da kai bawa.
Haka ne, amma wallahi ina mai tabbatar ma abokina Minal ta wuce duk inda kake tunani, domin ko shu'umin mace ce.
To me a ciki? Sai mun ɓatar da ita kawai shikenan.
Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Saboda me?
Saboda Minal amana ce a gurin mahaifinmu.
To da ta tona ma asiri kuma fa?
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an
Ina son ganin Fina.
What? Fina? Ya kai ka san sunanta bayan kuma ni ban faɗa ma ba?
Kana aikin ka ina nawa.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye?
To salamu alaikum.
Ba dai har fita za ka yi ba.
Na gaji tun da na dawo ƙasar nan bani da mota. Tuburbuɗuwa nake, don haka ni yanzu zabura zan yi tafi siyan mota kai tsaye.
Ga Alhaji, na gano bakin zara. Duba nan.
Mota.ng?
Ƙwarai kuwa.
Mota.ng shine maganin mai ruwan ido akan buƙatar motar hawa kowace iri, domin manhajar mota.ng sun shahara wajen siye da sayarwar motocin zamani na a zuwa gani a yaba. A manhajar mota.ng kana kwance akan gadonka za ka iya siyan mota ko ka sayar da motarka ta hannun mota.ng. Kai tsaye ku hanzarta ziyartar shafin www.mota.ng tare da zaɓin kamfanin motar da kake buƙata. Sannan ka danna show contact domin yin magana da wanda yake da alhakin siyar maka da mota. Za ku iya shiga Play Store ko App Store da ke kan wayoyin hannunku domin sauke manhajar mota.ng ku kuma fara amfani da ita nan take.
Ba dai har ka siyo motar ba.
Mota.ng kenan cikin sauƙi gashi har na mallaki mota. Duba ki gani.
A yanzu haka ba kwa buƙatar zuwa kasuwannin sai da motoci domin ga kasuwar mota.ng a tafin hannunku.
Wannan shine gaskiya. Ni ma da yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce na siya mota.
Wannan abu ne mai sauƙi a mota.ng, abin da ka zaɓa shi zaka gani a zahiri.
Masu buƙatar siye da sayarwar.
Cikin minti ɗaya za ku iya zaɓen dukkan motar da kuke buƙata tare da kiran nambar wayar mai motar a shafin mota.ng. Da duk wanda yake buƙatar sai da motarsa kuwa zai iya ɗaukar hoton motar tare da ɗorawa a shafin mota.ng. Ko kuma a tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka.
Madalla da mota.ng domin gani ya kori ji.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye?
Kana ta cewa nan ne nan ne, ni fa raina ya fara ɓaci.
Wallahi baby na nan ne. Allah nan ne nan ne. Alhaji Malam General Merchant.
In kana da kyau an ce ka kara da wanka. Abokina zo mu je albishir na baka. Alhaji Malam General Merchant ba shakka. Yana da shaddodi ya duka irin na zamanin ka. Ka girmama customers har gurin zama za su baka. Kantin Alhaji Malam kuma ya tanade ku. ‘Yan mata ga lesuka irin naku, duk ‘yar gata nan ya kamata a yi lefanku. An Dina ke matar abarki baya.
Madalla da Alhaji Malam General Mattis da ke nan kantin Kwari. Ina kira ga masoyana na faɗin duniya baki ɗaya da ku garzayo shagon Alhaji Malam General Mattis da ke nan kantin Kwari. Muna sai da kayayyakin maza har da mata. Akwai shaddalas, sannan akwai leshi, akwai kuma atamfa, akwai kuma yadiddika kamar shadda har da gezina fa maza. Sannan akwai yadiddikan kufta daidai da kuɗinka. Muna maraba da masu siyan ɗaɗɗaya har ma da masu sari. Daɗin daɗa har da masu sayayya online. Kayan ku ya isar da ku har gida duk inda kuke a faɗin duniya.
Alhaji Malam General Merchant.
Sayan nagari mai da kuɗi gida.
An ce ka kara da wanka, abokina zo mu je albishir.
Lambar WhatsApp ɗinmu ita ce 080 65 45 4098, 080 21 00 71 19.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba. Wannan tsari samsam bai dace ba, me ke nuni waye bai gane ba. Hali ne in Allah bai hore ba, ko an samu rai bai huce ba. Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce,